Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata ku zo ku kallata, ni ku bani shawara. Manya har da.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shirin kuna ku bani shawara, shirin da yake tattaunawa akan batutuwa da suka shafi zamantakewa, tarbiyya da kuma halayyar ɗan adam. Yawa masu kallo da sauraro, idan ba ku manta ba, a kowane zama mukan yi ƙoƙari mu kawo muku maudu'i mai muhimmanci wanda yake damun mu ko kuma wanda muke rayuwa da shi a rayuwar mu ta zamantakewa. Don kuma ba ku manta ba, a makon da ya gabata muna tattaunawa ne akan auren dole, amfaninsa da kuma illolinsa da kuma hanyoyin da ya kamata a ce a bi saboda a magance wannan matsaloli da ake fama da su a ta ɓangaren auren dole. 'Yan uwa masu kallo da sauraro, za ku iya bibiyan mu a shafinmu na sada zumunta kama daga Facebook, Twitter da kuma YouTube. Musamman ma Facebook za ku iya bibiyan mu saboda tsoma da kuma tofa albarkacin bakin ku akan wannan shiri. A tare da ni a tattaunawa da kuma fashin baƙi akan wannan maudu'i muna tare da babban bako, a Sheikh Abdullahi Muhammad Yankaba. Malam, muna marhabin da kai da sake zuwa a wannan fili da kuma tashar Africa TV 3.
To alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallon mu, wani wa Allah godiya da ya sake sada mu. Allah ya mana jagora kuma ya sanya albarka a cikin abin da za mu faɗa da kuma sauran shirye-shiryen wannan gida, insha Allah.
Amin. Amin. Ta bayan wa masu kallo da sauraro, idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata kun turo muna da saƙonni da dama akan wannan maudu'i wanda kusan shi ne jigo a tattaunawa a cikin wannan shiri, wanda akan su za mu mai da hankali saboda irin matsalolin da kuka turo muna wanda suke auren dole yake haddasa su. Da haka malam zai yi fashin baki akan saƙonnin da kuka turo da kuma zaƙulo darussa da kuma hanyoyin da ya kamata a ce an bi da shawarwarin da malam zai bayar, sawa'an ga su iyaye ko kuma su 'ya'ya wanda aka yi ma auren dole. Da haka 'yan uwa masu kallo da sauraro, kafin mu fara karanta saƙonnin namu, bari mu bar malam ya ɗan yi mana shimfiɗa kaɗan akan wannan maudu'i, sannan mu sake dawowa ga saƙonnin naku. Malam, daga cikin neman jin ra'ayin da muka yi na 'yan uwa masu kallo masu bibiya, muna cewa shin har yanzu ana auren dole, lura da cewa yanzu zamani ya ci gaba, ko in ce yanzu matasa sun waye, sun san abun da suke yi, ko ne dai idan ya taso yana da wadda yake so, ko wacce idan ta taso tana da wanda take so. Amma duk da haka masu kallo suna cewa har yanzu ana auren dole. Auren dole, malam.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu mujaddadan. Alhamdulillah, mune wa Allah godiya wanda ya sake ara mana rayuwa kuma ya sake sada mu ta wannan mumbari na Africa TV 3 ko kuma TV Afrique 3.
Yaren 'yan Faransa kenan.
To masha Allah, kamar yadda Malam Darakta Magawata yake magana, wato shi aure a matsayinsa na kamar tubalin farko na gina al'umma, Allah subhanahu wata'ala da kuma manzansa sun gina shi akan wato harsashi mai ƙwarin gaske, wanda wannan harsashi shine mabda na at-taradi min at-tarafain.
A sami yadda da amincewa juna daga ɓangaren miji da kuma mata, ko daga ɓangaren saurayi da budurwa, ko daga ɓangaren bazawari da bazawara.
Ko budurwa.
Abu na farko shine
Ko bazawara da saurayi.
Shine dai duk yadda ya kama a dai samu amincewa, kamar yadda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan cewa athayyibu tusta'mar ko albikru tusta'mar wa idhnuha sumatuha ko sukutuha a wata riwaya.
Na'am.
Lallai a nemi wato amincewar budurwa ko kuma bazawara kai. Ita bazawara wacce ta san dawar garin, ta yi zaman aure, saboda haka ba maganar tirsasa ta koyi mata dole.
Na'am.
Wajibi ne a nemi amincewarta da yardarta, kuma irin amsar da ta bayar da ita za a yi amfani.
Shi za a amfani.
Ita ko budurwa tun da sabuwar shiga ce, akwai kunya, akwai nauyi galibi, sai musulunci ya nuna idan ta shiru in aka tambaye ta, alama ta yadda.
Ta yadda.
In ko bata yadda ba, za ta nuna alamun rashin yadda, ko ta faɗa sarahatan ko kuma talmihan, ko ta fito ƙarara ta ce a bata yadda ba, ko kuma wato ta nuna alamun da suke nuna bata amince ba.
Cewa ba ta.
To idan aka samu wannan mataki na farko, in yadda ce shikenan khalas. Idan ba a yadda ba, to a nan iyaye sai su duba su gani, kamar yadda ya auku a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai baiwa Allah da iyayenta suka yi mata auren dole, ko za su yi mata auren dole, ta kawo ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam cewar gashi gashi gashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya ba ta zaɓi, ko dai a warware ko kuma in ta yadda shi kenan. Ta nuna a'a, ta yadda, amma dai tana so iyaye su san matsayinsu na cewa ba su da damar su tursasa wa 'yarsu auren dole. To amma wasu malamai na cewa akwai yanayin da musulunci ya baiwa iyaye ko waliyai damar su tursasa ɗin. Idan mace ta kawo wanda bai dace ba, ta yi bara gurbin zaɓi, zaɓin da ita a hankalinta tana gaya mata daidai, amma su iyaye da waliyai sun yi bincike sun ga ko mutumin banza ne, ko yana wasa da addini, ko dai abubuwa dai na illar da bai kamata a ba shi aure ko amana ba. To a nan za su yi ƙoƙari in Allah ya yi yawa, in Allah ya yi zai shiryu, a yi masa nasiha tukunna.
Su hana auren.
In ta yi amfani alhamdulillah, in ba ta yi amfani ba shi kenan. Misali, ai kaga lokacin da Ummu Sulaim, Rumaisa bintu Milhan, babar Anas dan Malik, da Abu Talha ya zo neman aurenta, yana kafiri lokaci, bai musulunta ba, amma ya shahara da ɗabi'u da halaye masu kyau. Sai take cewa ma mithluka yurad, kamar ka in ya zo neman aure bai kamata yawa, amma matsalar ka guda ɗaya, kai ba musulmi ba ne, ni kuma musulma ce.
A mayar da kai.
In ka yadda za ka musulunta shikenan, sadaki na kenan da nake nema a wajenka. Kaga sai ta gindaya masa sharaɗi, kuma Allah ya sa ya musulunta. To idan mijin da mace ta zaɓo yana da wata illa gagaruma, sai a yi masa nasiha, ja hankalinsa. In ya karɓa alhamdulillah, idan kuma ya ƙi, to shikenan iyaye suna da damar su hana wannan auren.
To malam, a nan wani lokaci sau da yawa za ka ga ka san irin suna cewa so yana sa mutum ya makauce, ya rasa sani, ya kurumce, ya makauce, ya rasa sani inda ya dosa.
Ya kurumce ya makance. Haka.
To wajen duba ita halin da ita yarinyar za ta shiga budurwa alal misali, idan aka hana ta wancan ɗin wanda take so, saboda ya Ko shi ko rijiya.
Haka.
Duk da hakan ba za a yi la'akari da yanayin da za ta shiga ba, za a hana ta ta aure shi.
Wato wannan kuma yana da asali da ainihin tarbiyyar da aka yi wa mace.
Mm. Na'am.
Yawwa. Ya kamata a yi mata tarbiyya cewar al'amarin aure ba magana ce ta a mutu ko a rai ba.
Mm.
Kuma matakin farko idan wani ya zo yana neman aurenki, kafin ma magana ta je wajen manya, matakin farko ki istikhara, ki nemi zaɓin Allah. Zaɓin Allah shine zaɓi. In dai an ba ta tarbiyya, a asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum.
Huwa khairul lakum.
Amma da yawan mutane matsalar su ba abin da ya shalle su da neman zaɓin Allah.
Mm.
Kawai daga ya ke jimana, a ya kai kaza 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 misali.
Kawai sai abu ne.
Matakin farko shine ka nemi zaɓin Allah. Duk wani abu muhimmi a rayuwarka ko a rayuwarki, kafin ka yi ƙoƙarin yi ko shiga cikinsa, aure ne, ciniki ne, balaguro ne, wani abu babba, ka yi istikhara, ka nemi zaɓin Allah. Idan mutum ya yi wannan, insha Allahu in akwai alkhairi, Allah zai sauwaƙe masa ya tabbatar masa. In babu alheri, Allah zai kaɗar masa. Sau da yawa irin wannan makahuwar soyayyar galibi wato sai ta haifar da dana sani. Yanzu misali guda ɗaya da zan bayar, a Kano a wata unguwa, 'yan watannin baya duka har a kafafen yaɗa labarai an sanar cewa wani mutum yana da mata guda biyu.
Na'am.
Ya zo ya dawo kuma ma'aikaci sosai ɗan zamani, ina jin lecturer ne ma a wata babbar makaranta a nan Kano.
Na'am.
Ya zo yana waya, sai amaryarsa ta fahimci kamar yana waya da budurwarsa ko wata mata dai.
Mm.
Duk da ya fito baranda sai ta biyo shi, ta yi ƙoƙarin ta hana, bai hannu ba.
Mm.
Abu dai kamar wasa, matan nan daga saman bene kawai ta tunkuɗo mijin.
Astaghfirullah.
Allah yana zuwa ta ka.
Ba tare da ita ta tabbatar da cewa da budurwa yake magana ko da wace ce ba.
Eh, a'a, har ma ta gaya wa abokiyar zamanta uwar gidan cewa kin ji abin da uwar gidan ta yi ƙoƙarin cewa da Allah ki haƙuri ki rabu da shi menene.
Wani alamu. Mm. Na'am. Mm.
To amma a ƙarshe dai wuyan ya karye ya mutu.
Mm.
To kaga wannan da an nemi zaɓin Allah tun farko. Misali,
Mm.
Allah ba zai bari a yi wannan auren har a kai ga wannan matakin ba.
Mm.
Kuma shi da ya san cewa ita za ta zama ajalinsa.
Malam, daga cikin abun nan, abun da ke damun matasa zance, so da yawa ita soyayyan takan zo kwatsam.
Mm, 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 mm,
Kamar yadda ka faɗa da ya kamata a ce idan na ga wata ina son ta, in tsaya in yi istikhara, Allah ya sa wannan ya zamanto zaɓi na alkhairi.
mm. Haka.
A'a, sai an yi nisa sosai a cikin soyayyan ma, sa'an nan za a zo a fara maganin cewa zan aure ki ko za ki aure ni.
Mm, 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 mm,
Idan ya ce to bari zan yi istikhara, idan ta ce bari zan yi istikhara, sai kowane ya ga kamar a'a, yanzu tun da an zo magana aure kana son za ka zame kenan.
mm, mm. To ai wato tiran gini aka baza ne.
Mm. Ran zane. Mm.
Kamar yadda na faɗa, wato musulmi bai kamata ya shiga abu a makance ba. Musamman aure da ya shafi rayuwarsa da ta iyalinsa da ta kuma makomarsa.
Mm.
Lallai ya wajaba ya nemi zaɓin Allah. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Idan ku aka kuskure aka bar wannan matakin farkon, to shikenan. Sai kuma 'yan dabaru, sai abin da hali yayi. Idan misali yarinya ta shiga, ai ka san hatta ba abin da ba a yi na ƙulumboto ne, na zuwa wajen bokaye ne, malaman tsubbu ne, na neman farin jini ne, har ma da masu maganar hatimin Annabi Yusuf ne.
Mm.
Duka dai don a mallake zuciyar wacce ake nema.
Mm.
Da wanda yake na sakin layi da wanda yake kan layi duka.
Mm.
To matsalar ita ce al'amarin zuciya yana ga Allah Subhanahu wa ta'ala.
Kullum idan wato ba a samu wannan attawafuk ɗin ba, wannan amincewar yawa, to bai kamata mutum ya zurfafa ba.
Mm. Taradi. Mm.
Mata suna da yawa, maza suna da yawa. Mutum ya nemi zaɓin Allah. In baka samu wannan ba ko baki samu wannan ba, za a iya samun wani. Amma galibi idan aka makanci, aka bar Allah, aka bar tsari, to shikenan su iyaye a irin wannan mataki ko waliyai, shawara, rarrashi da sauransu shine nasu.
Mm. Na'am. Na'am. Tai malam ka faɗa a can baya cewa idan budurwa ta ka saurayi aka ga cewa halayensa ba masu kyau ba ne ko da ɓangaren addininsa za su iya hana.
Mm. Mm.
Taib idan suka kamata wani wanda suke ganin cewa wannan khulquhu wa dinuhu ya yi daidai, suka ce za su aura mata, ta ce da Allah ku haƙura, ba na son shi.
Mm. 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 Mm.
Don maslahanta za su iya tirsasa su ta aure shi?
To, a'a, sai a ce tunda ba ta son sa, tunda ai ita zuciya al'amuranta wato yana da ban mamaki.
Mm.
A wani lokacin kamar yadda ka kawo wannan shine sharaɗi, addini da ɗabi'a.
Mm.
To sai ka ga wani duk da addininsa da ɗabi'arsa da kyan halinsa wata kurum bai mata ba.
Mm.
Sai ta ɗauko wani wato ɗan duniya, wani cabros.
Wanda ake can lokaci ko na kari ma baya ba kai shi.
Yawwa, sai ta kawo shi ta makance ta haukace, in ba shi ba sai rijiya.
Mm.
To a nan idan iyaye suka yi ƙoƙari a ga wancan ɗin an ɗora ta akan wannan taƙi, shi kuma wancan ɗin ga illolinsa.
Mm.
To shi kenan bai kamata dai su bar 'yarsu ta faɗa halaka ba. Sai a ce ta je ta nemo wani daban in an yi an yi an yi taƙi. Idan kuwa ba a samu wani ba, galibi ko ka aura mata wannan, to in ba a yi sa'a ba sai a je ga abin da ba a fata.
Mm.
Misali ko an yi auren, yanzu kamar ƙissar wannan Thabit ibn Qais ibn Shammas al-Ansari da matarsa 'yar gidan Ubay bin Salul.
Mm. Na'am.
Kaga lokaci ɗaya kawai ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce a raba su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me ya faru? Thabit mutumin kirki ne mai addini kaza kaza, yana daga cikin masu baiwa manzon Allah kariya.
Mm.
Ta ce wallahi kawai ita ba ta ƙaunarsa. Annabi ya yi ƙoƙarin a yi sulhu, ta ce ita fa wato tana gudun ma kada ta yarda ta bar musulunci in dai aka eh.
Saboda shi.
Manzon Allah ya kira mijin ya ce sake ta, saki ɗaya, ke kuma ki mayar masa da gona ko lambun da ya baki a matsayin sadaki.
Mm.
To kaga idan har sahabbai an kai jallin da an yi auren kuma mutumin kirki mai addini, amma ƙarshe sai da aka yi fasahin auren. To haka al'amarin zuciya. Kuma ma dai shi mai addinin bai kamata ya tsananta ba in yana da wayewa.
Mm.
Daga inda ya mace ta nuna ba ta ƙaunar ka, in kana da hankali to kawai ƙyale ta ƙwarai kuwa.
Kawai ya ja baya. Mm. To daga cikin ma abun da malam ake faɗin cewa abun da ke kawo matsala a aure.
Do. Mm.
Ni na zo zan nemi auren.
Mm.
Na tabbata da cewa wannan ta nuna bana so, amma ni ko sai in dage in ce dole sai an aura min ita.
Mm. Mm. To ai shi ma wannan sokanci ne na su mazan.
Mm.
Matan nan dai ga su nan ji Bahaushe burjik wai kamar jamfa a Jos.
Mm.
In wannan ta ƙi ka yauwa.
Ai mutuwa ta zo kasuwa ke. Eh.
To don me za ka nace a kan wacce ba ta son ka? Ai kaga akwai rashin wato tunani da rashin hangen nesa. Misalin da na kawo misali ne ƙwaya ɗaya. Akwai misalai burjik.
Mm.
Mace ta tashi da daddare ta farɗe mijinta gudu, ko ta shiga duniya ta kama karuwanci misali, ko dai wata gagarumar illa.
Astaghfirullah. Mm.
Mutumin da za ka rayu da shi, ku kwanta tare da shi, maƙiyinka baya ko Bahaushe a azancinsa ya ce maganin ƙiyayya rabuwa.
Mm. Rabuwa.
Saboda haka idan yarinya ko mace ta nuna ba ta ƙaunar ka da addininka, ƙyale ta.
Ka je ka nemi Yawwa, ka je ka nemi, domin abin da suke cewa inna haqiqatal mar'a mawjudatun fi kulli imra'a.
Sai Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi.
Duk abin da 'yar sarki ko 'yar shugaban ƙasa ko 'yar gwamna take da shi, 'yar gyarte da 'yar talaka ma tana da shi. Duk abin da mace take taƙama da shi, to sauran mata suna da shi.
Mm. Na'am.
Kawai bambancin wannan alkhuluq wa din, ɗabi'a ce da addini.
Na'am.
Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya maka cewa galibi ana auren mace ko don addini ko don asali ko don dukiya ko don kyau, sai baka shawara ko ka nemi mai addini.
Sallallahu alaihi wasallam. Saboda. Na'am. Eh, ka nemi mai addini.
To kaga mutum ya je ya ce dole sai ya auri wacce ba ta ƙaunarsa.
Tai malam, wanda yakan kawo matsaloli musamman idan an yi auren, ko ta shiga wata hanya ko dai shi ma karan kansa ta yi masa illa.
Ai,
Abun ma wanda zai iya yin tasiri ga 'ya'yansu wanda za su zo baya.
ƙwarai kuwa. A sosai. Yanzu misali wata da ake gaya mun an yi auren har sun haihu, sai ran nan suna hira, sai mijin ya kalle ta ya ce, "Oh, wance da," ya ce, "wance da fa ba kya ƙaunata.
Mm. Mm. Irin zai tuna bayan nan kenan.
Gashi yanzu mun yi aure har Allah ya azurta mu da ɗa."
Da 'ya'ya.
Wato yadda ka san ya watsa mata ruwan zafi ta tashi fu.
La ilaha illallah.
Ta ce aikin banza aikin ka ɗauka har yanzu ƙaunar taka ake, ta jefa masa ɗan.
Hmm.
Ta yi gaba. Haka akwai wata da ake ban labari shekara 50 da aure.
Duk da yadda aka san uwa da tausayi a kan ɗanta amma ta jifa da shi.
Ai, ƙwarai kuwa, shekara 50 da aurensu. Sai aka zo aka gaya mata uban ya mutu, babban ɗansu.
Mm.
Ai mijin ya mutu. Sai ta wata irin ajiyar zuciya.
La
Ta ce tun da aka yi mata aure da wani, wani abu ya tsaya mata a rai. Sai yanzu da aka ce ya mutu abin ta ji ya faɗa.
ilaha illallah.
So kaga,
Eh,
wato daga ɓangaren su mazan da matan da waliyai ko iyaye, babu maganar a tirsasa. Kai ma kana da hankali in mace ta nuna ba ta son ka, shikenan ka haƙura. Ka je ka nemi wata, kowa da abokin burminsa.
wasu za su yi ta ƙoƙarin su ga cewa sun jawo hankalinta wajen saya mata abubuwa da ba ta kuɗi saboda jawo zuciyarsa a kan shi shi ɗin.
Hmm.
Wannan kana ganin hanya ce mai kyau da kyauta saboda duk da cewa tana nuna ba ta son shi.
Eh to duk da Larabawa suna cewa tahadau tahabu, kuyi kyauta don wato samun ƙauna, ko ahsin ilan nasi tasta'bid qulubahum la talama ma yawwa.
فطالما استعبد الإنسان الإنسان.
To amma duk da haka idan Allah ya sa ka iya saye zuciyarta ko ka iya jawo ƙaunarta, shikenan.
Mm.
Amma dai in dai an nuna ƙiyayya tun farko,
Mm.
to gaskiya abin da ya fi alkhairi in dai ba an yi maganin ƙiyayyar ba.
Na'am.
Ta yiwu wani dalili ne ko wani labari ne misali, da wani lokacin ƙiyayyar ba ta da asali, ba ta da tushe. Ko dai shaiɗan ne zai jefa ta, ko abokin hamayyar da kuke takara tare sai ya je ya jefa wata shubuha ya ɓata ka.
Mm.
Kawai a kawo mata labarai, ka san irin wannan da yawa.
Yana faruwa.
Yauwa. To in ba wannan dalilin aka kawar ba, kawai ƙiyayya ce ta asali.
Mm.
Zuciyarta ba kai mata ba, ko a'a bai miki ba, to gaskiya abin da ya fi alkhairi shine haƙuri. Amma idan an kau da asalin tushen ƙiyayyar, an fahimci juna, shikenan.
Mm. Tai malam, a nan uwa iyaye ma suna da gudunmuwar da suke bayarwa ganin cewa wajen yin auren dole da kuma hana shi.
Eh. Mm. Mm.
Wasu iyayen saboda maslahansu ta samun duniya kamar yadda da yawa daga cikin mutane suke faɗa, kwaɗayin duniya.
Mm. Eh, a sami inuwar hutu.
Za a ga eh na'am, za a ga wani yana da kuɗi, yana da abun nan, sai a yi ta ƙoƙarin a ce dole ita sai ta aure shi duk da cewa ba ta so.
Mm. Haka ne.
To nan wane jan hankali za a yi masu iyaye?
Mm. Kamar yadda ake cewa wani misali na 'yan siyasa, wai da ka haifi gwamna ga
Mm. Na'am. Gwara ka haifi matar gwamna ko?
yauwa, gara ka haifi matar gwamna. To, gaskiya ne wani lokacin su iyaye kwaɗayi da neman gidan hutu kamar yadda ake faɗa, wato shi yakan sa Su tirsasa 'yarsu ta yi auren dole, ta auri wanda ba ta so.
Mm.
To amma kuma galibi za ka ga duk da haka rayuwar bata cika, rayuwar auren za ka ga bata cika yin danƙo da naso da ƙarko, musamman ma idan an rasa wannan dalilin.
Mm.
Tunda dai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abu biyu ya ambata: idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Fazawwiju.
Magana ce ta hali da ɗabi'a. Arziki da dukiya da matsayi wannan wani abu ne daban, dhillun za'il, inuwa ce mai gushewa.
Mm.
Yau akwai, gobe babu. To duk abin da aka gina aure a kansa ba waɗannan abubuwan turakun guda biyu ba, za a iya neman sa a rasa.
Mm.
In matsayi ne, in dukiya ce, nawa ne aka yi auren maya-maya, a ƙarshe kuma aka dawo garau-garau. Saboda haka su iyaye wajibi ne su kalli waɗannan ginshiƙai guda biyu da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da shawara: addini wal khuluq, da kuma sana'a wanda za a iya riƙe auren. Duk da an ambaci addini da ɗabi'a, kuma ba za a yi wa yarinya ingiza mai kan turuwa.
Ce saboda yana da addini da kuma baya da abun da zai riƙe ta kawai a ɗauka a bashi.
Yawwa, dole dole sai an tabbatar da sana'ar da zai iya riƙe auren. Kamar yadda hadisi ya nuna mana cewa man istata'a minkum alba'a.
Falyatazawwaj.
Haka kuma aya ta gaya mana cewa wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli.
Mm. Min fadli.
Don haka kaga akwai sharaɗi na samun dama, wanda kuma wannan dole magana ke ta sana'a.
Wasu suna da falsafan cewa idan kana son kai kuɗi kai aure.
Eh to, wato fahimta ce, kamar yadda ake rawaito akwai wani hadisin da yake nuna daga cikin waɗanda Allah zai taimake su, kuma ita ma wannan ayata suratul Nur mafhumuha yana tabbatar da haka cewar wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlihi.
Mm. Mm. Yughniyahumullahu min fadli. Mm. Ta muna malam, kafin ka yi sharhin wannan aya a taƙaice za mu je takaitaccen hutun rabin lokaci insha Allah, sai mu sake dawo.
To haka kuma masha Allah.
'Yan uwa masu kallo da sauraro, kar ku yi nisa. Za mu je mu ɗan huta kaɗan insha Allah sai mun dawo.
Nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV 3 tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara.
Barkamu da sake saduwa da ku a wannan shiri namu na Jagoran Mai Azumi. Shiri na Jagoran Mai Azumi shiri ne da ke tattaunawa akan ainihin abin da ya shafi watan Ramadana da shi azumin kansa.
Hakika wata ne mai albarka, mai kuma falala, mai kuma alkhairi.
Da ma abin da ka iya jawo ainihin samun matsala ga shi azumin kansa.
Akwai abubuwan da ake so mai azumi ya kame daga su wanda ba ci da sha ba ne, ba sha'awa ba ne ba.
Ƙwarai. Shirin yana tattaunawa da malamai akan ainihin matsaloli da suke wakana na yau da kullum a cikin azumin.
Malamai sun tafi akan cewa idan mai tafiya ya ga zai iya ba mu shakka a kansa ya yi azumi, to jamhur suna ganin azuminsa ya yi.
Tare da ni Abdulrazak Kabir Hiskil Makarfi, muna tare ainihin da Malam Jazuli Ismail daga Sankara.
Masu kallon Africa TV 3 a ko'ina a faɗin duniya. Shin kuna so duniya ta san wani abu game da ku wanda da can ba ta sani ba? Za ku iya yin haka cikin sauƙi ta hanyar tsara labarin bidiyo, ku ɗauke shi, ku tace shi, ku tsara shi, ku turo mana shi a haɗe. Za ku iya turo mana kasuwancinku, ayyukanku, harakokinku na yau da kullum, matanku da mazanku har ma da yara ƙanana domin baje kolin fasahar da Allah ya muku. Za mu nuna waɗannan abubuwa ne a cikin shirinmu na daga masu kallonmu wanda muna buƙatar ku turo mana ta email ɗinmu. Za ku iya turo mana bidiyon ta email ɗinmu ko kuma WhatsApp.
Kale da abin jiranmu watan Ramadana kana.
Watan azumi, watan albarka, watan ibada, watan azumi, watan kyauta, watan azumi, watan sadaka, watan Ramadan mai albarka. Yan uwa masu saurare, ku kasance tare da mu a wannan shiri namu mai tarin albarka na Kai Muke Jira. Shirin da zai mana bayani akan hanyoyin da za mu bi na fuskantar wannan wata mai albarka da abubuwan da za mu yi a cikin shi don mu gudu tare mu tsira tare. Allah ya sa mu dace, Allah ya nuna mana wata mai albarka. Allahumma ballighna Ramadan.
Ko gami da buwaya.
Barkanmu da sake dawowa bayan takaitaccen hutun rabin lokaci ga wanda suka zauna gaban akwatin talabijin. Yanzu muna cikin shirin Ku Bani Shawara, inda muke tattauna auren dole, amfaninsa da kuma illolinsa. Muna tare da babban bako, malam, muna sake da marhabin da kai.
Alhamdulillah, assalamu alaikum.
Abdullah Muhammad Yankaba. Yanzu kuma muna tare da Malama Juwairiya a kan layi, wadda ita ma za mu ji daga gare ta, musamman ma ta ɓangaren su mata iyaye. Assalamu alaikum, malama.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, na shi ɗan.
Ta yi Malama Juwairiya, a matsayin ku wanda kuke hulɗa da mata kuma kuna da'awa a cikinsu, magana auren dole, idan muna son ki ba da wani bayani a kai ko kuma ki faɗi wani abu a kai akan irin ƙorafi da ake kawo muku ko kuma irin waɗansu koke-koke da kuke samu a matsayinku na mata wanda kuke hulɗa da su, me za ki ce a kai? Menene illolinsa? Sannan kuma wane jan hankali za ki ma su iyaye da kuma su matasa?
To, a'udhu billahi samil alim Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. To, magana dai game da auren dole abu ne wanda yake kaman kawo matsaloli a cikin al'umma. Kuma abin da yasa yake kawo matsaloli su tarin yawa rashin fahimtar sa ne. Abu na farko da ya kamata ka sani shi ne su 'ya'ya ya kamata na farko su sani cewa iyaye suna da hakki su aurar da su ga mutanen ga namijin da suka ga yafi dacewa a aurar da su. Abin nufi suna da hakki, musamman budurwa suna da hakki.
To ina ganin layin Malama Juwairiya ya samu matsala. Idan an sake samun dama za a sake dawo gare ta. Tai malam, bari mu dawo mu ɗan karanta sakonnin masu kallo da su turo saboda mu ga irin abubuwan da auren dole yake haddasawa.
Marhaba.
Akwai labarin Malam Abubakar Ahmad da ya turo muna a satin da ya gabata. Mu fara karanta labarin amma ba mu samu karasa shi ba. Yake cewa tabbas har yanzu ana yi, ma'ana har yanzu ana auren dole. Shine yake ba labarin, yake cewa ina zaune na ga kiran waya, daga waya ke da wuya sai na ji muryan budurwa. Bayan gaisawa ta kira ni da wani suna, na ce ba shi ba ne. Daga ƙarshe ta ce ka yi haƙuri. Washe gari ta kira ni ta faɗa min cewa tana sona, na ce ni ina da aure kuma ni mijin mace ɗaya ne. Ta ce wallahi dole sai na yi ta biyu da ita. To ina ganin Malama Juwairiya ta sake dawowa, bari mu ji ta sai mu sake dawowa kan labarin. Malama, barka da sake dawowa. To bismillah.
Yawwa. Auren dole dai abin da nake so in bayani akai shi ne farko tukunna ‘ya'ya ya kamata su sani cewa iyaye suna da hakki su zaɓan masu mijin aure na gari wanda Allah ne ɗora musu wannan ragamar, domin ‘ya'ya abin tambaya ne a gaban Rabbul Izzati, domin amana aka ba su.
Na'am.
Zai yiwu wanda suke neman su ɗin, idan har iyaye suka fahimci cewa ba mutanen kirki ba ne, ba kuma za su haifar musu da alkhairi ba, sun kuma san wanda zai iya riƙe su bisa amana, ko suna da rai ko ba su da rai, za su iya aurar da su. To abu na farko, ‘ya'ya ya kamata su gane cewa iyaye na da hakkin aurar da su, wannan shine na farko.
Na'am.
Abu na biyu shine iyaye ya kamata su sani cewa wani lokacin suna tursasa 'ya'yansu auren dole ba a bisa hurumin da ya dace ba. Za ka ga uba zai iya zuwa ya ci bashin mutum, idan ya je ya ciwo bashin mutum sai ya zauna ya zo ya amfani da wannan bashi da ya ciwo na mutum Ya ce zai ɗauki 'yarsa ya yi musanyar bashi. Iyaye na haka.
Kina nufin Malama Jura, kina nufin saboda kare biya wannan bashi?
Abu na uku shine Na so ƙwarai da gaske,
Sai ya aurar da 'yarsa.
ƙwarai da gaske.
Mm.
Saboda sai ya ɗauka 'yar, mutumin zai iya cewa a maimakon wannan bashin ka bani 'yarka, zai ce ya bayar, ko tana so ko ba ta so za a ɗauke ta a bayar.
Mm.
Wannan kenan. Sa'annan abin da ya biyo ba, wani lokacin zaka ga iyaye mata saboda yarinya ba ta so, su kuma ana iya haɗa baki da su, ana iya haɗa baki da su, watan su ɗauka su je su kai iya sunan iyaye maza kenan, su kai su wajen 'yan tsubbu, wajen 'yan tsafi, a je har a tautoshe musu baki da ba za su iya magana ba, don a ɗauki 'yar a bayar don za su samu riba.
Mm. Mm.
Abubuwa daban-daban. To illolin da auren dole yake kawowa, na farko yana iya sa 'ya mace da aurenta ta yi zina. Abu na biyu, yana iya sa 'ya mace ta kashe mijin da ta aura.
Mm.
Abu na uku, yana iya sa ta wulaƙanta gidan, watan ta wulaƙanta gidan ba zai iya sa ta yi biyayya wa auratayyar ba, watan ta bi mijin dan yadda za su samu lada ya zame mata kuma hanyar tsira.
Mm.
Wannan kenan. Abin da ya biyo bayan shine wani lokacin ana iya ɗaukan yarinya a bata, a ba da mijin da bai dace da ita ba. Abin da nake nufi da miji da bai dace da ita ba, ba a la'akari da yana da lafiya ko ba shi da lafiya, haka ake ɗaukan yarinya a ba da ita a aure a haka.
Mm. Na'am.
To a gaskiyar al'amari ƙarshe kuma wani lokacin zaka samu komin zaman da aka yi da matar da mijin, duk zaman da suka yi komin daɗewa, ran da aka ce baban ya kwanta ya mutu, a ranar za ta yi sammaci kotu kawai ta ce ba ta san shi, ko ƴaƴa nawa suka haifa.
Mm.
Malam, wannan irin dalili ya faru ya fi a ƙirga. Mata ce ta zauna da miji shekara 28 ba ta san shi, haka take ta dauriya saboda babanta ya sa ta yi.
Mm.
Ran da aka ce babanta ya kwanta ya mutu, ta ɗaga hannu sama ta yi godiya. Baban ya rasu ranar Asabar, Mande ta shigar da kara kotu, Mande ta shigar da kara kotu, ta gaya wa alƙali cewa ba ta son shi, kuma aka raba auren.
Mm.
Aka raba auren, aka ce eh ta biya kuɗin mun ta waye, ta biya, kuma aka shi auren. So kaga wayannan illoli ne da yawa da dama. Akwai wata da aka yi kwanaki can, wuƙa ta ɗauka da daddare ta datsa wa mijin a wuya, ta datsa masa a wuya.
Na'am. Mm.
To gaskiya al'amari ya kamata abu ne wanda ko za a faɗaɗa ilimi a kai, za a faɗaɗa ilimi a kai kamar yadda na fara, ‘ya'ya su san matsayinsu, iyaye su san matsayinsu, sani cewa ba wai dan suna iyaye ba za su yi kasuwanci da 'ya'yansu, su je ko kuma su je su tozartar da 'ya'yansu.
Mm.
Is understood. Idan har an ce za a aurar da yarinya misali ba mutumin da ba mutumin kirki ba, tana son mutumin da ba mutumin kirki ba, kuma iyayen sun ga mutumin kirki, watakila ga mai addini mai nutsuwa wanda ba zai bata musu zuri'a ba, aka ɗauki 'yar aka ba da ita, wannan is understood.
Na'am. Mm. Na'am. Ta Malama Juwairiya, lura da lokaci, a matsayin ku wanda kuke da'awa, kuke wa'azuzzuka, wacce gudunmuwa zan ce kuke bayarwa?
Na
Shin kuna faɗakarwa, ku tara su iyaye ko yara, ku ringa yi musu faɗakarwa akan illolin irin wannan abubuwa?
ƙwarai da gaske malam, muna yi musu domin ana kawo matsaloli irin haka daban-daban a gabanmu.
Mm. Na'am.
Ana kawo matsaloli daban-daban irin haka.
Mm.
To wani lokacin sai mun bi diddigi a je a gani. Wani lokacin kuma muna iya convincing, za ka samu yarinyar bata ma san me ake nufi da soyayya ba. To wani lokacin za a iya convincing ɗinta a gaya mata idan mutumin ka fita halin kirki, saboda lokaci ne da na baka labarin wata da har ma ta samu ta zauna a gidan auren, ya zo kuma ya zame mata alkhairi, har ta zo tana murna cewa ta yi godiya, ta yi godiya, ta ce wallahi da ban taɓa sanin alkhairin mutumin ba sai da aka zauna da ita.
Mm. Na'am. Mm.
To wannan duk muna bibiya saboda iyaye su san matsayinsu, ƴaƴan ma su san matsayinsu.
Na'am.
Sannan mazajen da suke aure da aka aurar da su a gare su da aka musu auren dole, su ma za su iya canza wannan akalan dole ya zama auren soyayya da su zauna lafiya.
Mm. Na'am.
Duk muna yi wayannan, shine kaɗan daga cikin abubuwan da muke yi ma'auratan.
Tayyib, malama, a ƙarshe waɗanda aka yi ma auren kuma ba sa so, an riga an yi su, wane jan hankali zaki musu?
Na. To gaskiya al'amari jan hankalin da nake wa mata shine abin da nake musu na farko su kunna su sa Allah a gaba.
Mm.
Shi mutum bai isa a masa abu wani abu ba sai abin da Allah ya rubuta.
Na'am.
Abin da nake sa musu su daure su cije, domin ayan Allah na ta so tarin yawa za mu so abu sharri ne a gare mu, so tarin yawa za mu ki abu alkhairi ne a gare mu. Allah ya ce shi ya sani, mu ba mu sani ba.
Mm.
To abu na farko shine in hakan ya faru su sa Allah a gaba wajen addu'an neman alkhairi. In auren alkhairi ne za su ga sun zauna a cikin auren cikin sauƙi.
Mm.
Abin da yake faruwa shine rashin sa Ubangiji a gaba. Wannan shine shawara ta duk wanda aka mata haka, ta sa Allah a gaba, ta nemi alkhairin auren. In babu alkhairi Allah zai raba auren cikin sauƙi, ba sai an tada hankali ba da abin da zai zo ya zama tashin hankali.
Mm.
Malama, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya ba da lada. Mun gode sosai. Malam, ka ji bayanan da Malama Juwairiya ta yi. Rabin minti, wani taliki za ka yi kafin mu dawo kan karanta wannan labari?
To, ai kusan shimfiɗar da muka yi, kusan duka abubuwan an faɗe su, illolinsu da kuma inda shari'a ta kalli maslaha.
Na'am.
Kusan abu ne duka an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa. Ma'alar rasul illal balagh.
Na'am.
Yawwa, shi mai wa'azi kawai zai faɗa ne, amma ainihin iyaye da waliyai su suke da wuƙa da nama akan harkar auren dole ko akasinsa.
Su ne suke da
Kamar yadda muka ba da misalai da hujjoji ga abin da musulunci ya ce, ga kuma illolin da kan biyo baya, ko na sukurkucewar zamantakewar da rasa wannan almawadda war rahma da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a cikin aure.
Na'am. Na'am.
Idan ba a gina shi akan soyayya ba, kaga gaba ɗaya gidan ba zai yawa, zai rushe.
Zai rushe.
Ko da an haihu, wannan matsalar tana nan, da misalan da aka bayar da abubuwan da suke biyo baya, ko dai wato na ƙiyayya, ko ta kai ga rasa rai ma gaba ɗaya, ko kuwa ta kai ga yanke alaƙa da zumunta, ko a shiga duniya, abubuwa dai ga su nan wato masu illoli da yawa akan harkar yawwa, auren dole.
Tayyib. Na'am. Tayyib. Allah ya samu dace. Sai malam, bari mu abun nan karanta labarin saboda lokaci.
Eh. Na'am.
Shi wannan Malam Abubakar Ahmad, ci gaba da karanta labarin nashi wadda ta kira shi, yake ce mata shi mijin aure ne kuma shi mata ɗaya ne.
Mm. Mm. Mm.
Ta ce wallahi sai ya yi ta biyu da ita.
Mm.
Haka dai suka ci gaba da yi har tsawon wata, har ma shi ma karan kansa ya fara jin ya ce ya fara jin yana son ta tsawon wata 2.
Mm.
Daga ranar da na ba wa abokina labari, ya tabbatar min da cewa matar aure ce kuma ta ɗauki lambar ne a wayarsa, amma shi bai sani ba.
Mm.
Haka ya sa a wayar abokin nasa ta ɗauki lambar shi sai ta kira shi, shi ma abokin bai sani ba.
A wayar abokin ko a wayar mijin? Mm. Mm.
Haka ya sa na yi mata magana, ta tabbatar min da cewa eh, haka ne, tana da aure.
Mm.
Na tambaye ta dalili, ta ce ba ta son shi, iyayenta ne suka aura mata shi. Da na ce kar ta ƙara kirana, ta ce wallahi ba za ta iya ba.
Mm.
Da ƙarshe sai na daina ɗaukar baƙuwar namba.
Mm. Mm.
Na daina ɗaukar namba saboda ta san ba zan ɗauki namba, sai take kirana da wata baƙuwar namba. Sai malam, wannan yana nuna cewa idan aka yi auren dole yakan kawo matsaloli.
Mm.
Daga cikin matsalolin za ka ga maimakon ta tsaya ga mijin nata sai ta koma tana bin maza.
Mm. Eh to, idan mun tabbatar da wannan labari haka yake, tunda yanzu daga ɓangare ɗaya muka ci, ba mu ji ta ɓangarenta ko ɓangaren abokin ba, amma dai in mun tabbatar da haka yake, to kaga yana ɗaya daga cikin illar auren dole ɗin.
Na'am. Mm.
Idan an mata auren dole, dama haka tana faruwa.
Mm.
Kuma wannan yana samun asali daga yadda Malam Bahaushe yake barin neman aure sakaka. Ka ga mace an bar mutane wajen dozin ɗaya suna zuwa neman aurenta.
Mm. Na'am.
Kuma har a yi baiko a ayyana wanda aka amince, saura suna zuwa wajenta. Saboda haka ko an aurar da ita ga wanda Allah ya yi shine mijinta, za ka ga soyayyarta da zuciyarta ta karkasu.
Mm.
Ta yiwu wanda aka aura mata bai kai ɗaya daga cikin waɗanda suka nemi aurenta ba, ko ku a'a wanda ta fi so ba shi aka bata ba.
Mhm.
To wannan daga cikin illar akwai ha'inci na auren shi kansa, kamar yadda shi yanzu ya faɗa.
Na aure. Mm. Na'am.
Kaga na farko ta nuna ba ta ƙaunar mijin da aka bata.
Mm.
Na biyu, tana ɗan waken zagaye har tai masa waya, duk da cewa shi ma a nan yana da nasa laifin da nasa kura-kura.
Mm. Na'am.
Kamata ya yi da ya tabbatar matar aure ce, Ya yi duk abin da ya kamata yi ne yi mata nasiha da yanke duk wata alaƙa da ita.
A shi ai ya faɗin cewa da ya tabbatar da cewa mata aure ce, ya ma daina ɗaukan kiranta, har ma ya zamanto ya daina ma ɗaukan baƙuwar nan ba saboda tsoron kar a je ta kira shi.
Eh to amma ƙarshe ai ta ce ita ba za ta daina tuntuɓarsa ba.
Mm. Na'am.
Kaga a nan ɗayan biyu, ko dai ta hanyar wannan abokin nasa a sanar da mijinta ko a sanar da iyayenta, in yi mata nasiha ya yi taƙi ta daina.
Mm. Mm.
Saboda in ba haka ba abin zai kai su ga halaka shi da ita.
Na'am.
Wannan duk yana da cikin auren illar auren dole.
Mm.
Eh.
Tayyib, daga cikin malam wani yake cewa, Malam Garba yake cewa tabbas har yanzu ana auren dole, kuma wannan ya samo asali ne ga iyaye masu kwaɗayi da son abin duniya, kuma auren dole na jefa dubban mata yawon karuwanci, da fatar iyaye za su gyara.
Sosai ana yi. Ai wato ai ba a fasa ba.
Mm. Mm.
La a birane wala a ƙauyuka.
Na'am.
Ana yi, amma dalilan da ke kawo a yi kamar yadda muka ji.
Yanzu shi abin da za mu mai da hankali a kai nan, dalilin matsalolin da suke kawo cewa yana jefa dubban mata fita karuwanci da barin gidan aure.
To saboda an musu auren da wanda ba shi suke so ba.
Mm. Na'am.
Ɗayan biyu, ko dai su zauna a takura ala tilas, a ƙarshe su yi aika-aika ko su halaka kansu ko su halaka mijin ko su fita.
Mm.
Musamman idan sun yi ƙoƙarin su dawo gida an ƙi a saurare su.
Na'am.
To haka sai gaba su da wani zaɓi illa su shiga yawon karuwanci, wanda wannan ɗin ba hujja ce a gare su a wajen Allah ba.
Mm.
Yawwa, za su iya dawowa gidan ko su kai ƙara wajen alƙali.
Mm.
A kotu ya halatta, kamar yadda waccan da muka kawo ta kai ƙara wajen Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam.
Na'am.
Amma ta auren dole ba ta so, alƙali sai ya dubi dalilanta da hujjojinta.
Na'am.
In ya gamsu ya raba wannan auren.
Lokaci su iyaye su suke hana su yi ta ƙoƙarin tabbatar da su yi ƙoƙarin ganin cewa sun tabbatar da ita ta zauna ba tare da an je ta je kotun ba saboda watakila maslaha tasu daban.
Eh to amma illar da za ta faru shine da ta shiga karuwanci ko da ta halaka kanta ko ta halaka mijin, wanne ya fi?
Mm.
Ba gara je ko ta raba auren ba?
Gwara ta je kotu, na'am.
Yauwa, saboda haka kaga wannan sokwanci ne na waɗansu iyayen da kuma kwaɗayi wanda ake cewa mabuɗin wahala.
Mm. Mm. Mabuɗin wahala.
Yauwa, saboda haka a taƙaice duk uba mai hankali ai bai kamata ya jefa 'yarsa cikin halaka ba.
Mm. Na'am.
Yauwa.
Tai malam, ana nuna mun lokaci yayi, amma za mu ƙarƙare da wannan tambaya da aka aiko muna yanzu haka daga ƙasar Nijar.
Na'am.
Take cewa barka dai malam, tambaya ta ita ce shin menene hukuncin iyayen da suka bar yarinya mai shekaru 18 a gida ba su aurar da ita ba, bayan kuma tana da wanda zai aure ta, kuma ba wai ba su da abin da ba wai ba su da hali ba ne? Wani nasiha za a yi mata mana ko shawara?
To wannan sai an ji daga bakinsu.
Mm.
Me dalilinsu na rashin aurar da ita?
Hana. Mm.
Yauwa, idan suna da dalilin da shari'a ta gamsu da shi, to shikenan. Kuma ya kamata su gaya wa ita yarinyar, su gamsar da ita domin kada shaiɗan ya ja ta ta faɗa wata mummunar hanya.
Mm.
Idan kuwa dalilinsu ba mai ƙwari ba ne a shari'ance, to shikenan sai su ji tsoron Allah, tunda a shari'a idan mace ta kai munzalin aure kuma an samu wanda ya dace ya aure ta kuma suna da damar aurar da ita, shikenan.
Mm.
Har ma malamai suke cewa ba a jinkirin wasu abubuwa, daga ciki akwai aure idan lokaci ya yi. To amma kamar yadda na faɗa, ita sai ta bi ta hanyar ko dai aminan iyayenta ko danginta ta kai kuka gare su idan iyayen sun ƙi sauraren ta.
Mm.
In kuma iyayen za su saurare ta to shikenan.
Mm.
Idan kuma abin ya yi ƙamari, ya halatta ko ta kai ƙara wajen alƙali ko wajen limamin ko dai duk wanda zai iya gaya wa iyayenta domin a yi maganin matsalar.
Mm. Za su iya gudu ta je da shi saurayin nata su je a ɗaura musu aure wani gari can kamar yadda suke yi ba?
A bai kamata ba, sai ta yi duk abin da za ta yi wajen shawo kan iyaye ko waliyanta sun ƙi, to sai ta kai ƙara, ya halatta.
Mm. Na'am. Mm. Amma bai dace ta fita su je wani gari.
In ta gudu babu, ta yi ba daidai ba, domin haramun ne mace ta je ta aurar da kanta daban.
Na'am. To malam,
Fankihuhunna bi izni ahlihinna, kamar yadda Allah ya faɗa.
muna godiya sosai malam, Allah ya saka da alkhairi.
Aminu wa iyyakum.
Amma dai har yanzu cikin rabin minti akan nasiha ga iyaye akan auren dole da shawaran da za a ba su da kuma wanda aka yi musu aure.
Eh to iyaye su ji tsoron Allah, su sani cewar duk da musulunci ya ba su dama ta wilaya, to amma kuma Allah zai tambaye su in sun zalunci 'ya'yansu ko sun yi amfani da su wajen kwaɗayi da cimma wata manufarsu ta rayuwa.
Na'am.
Allah zai tutsiye su kuma ya musu hukunci a bisa zaluntar 'ya'yansu da suka yi, duk da su suka haife su.
Su iyaye, su 'ya'yan fa.
Su kuma 'ya'ya dole su yi wa iyayensu biyayya a inda ba a saba wa shari'a ba da kuma inda babu jefa kai cikin halaka. A waɗannan gurare ba a yi wa iyaye biyayya in dai za a saba wa Allah ko za a faɗa cikin halaka. To amma duk da haka ba za su yi tawaye su yi fito na fito ga iyayen ba. Su bi hanya ta addu'a da lalama da kuma bin hanyoyin waɗanda za su iya gaya wa iyaye in abin ya yi ƙamari to a je kotu.
To Allah ya sa mu amfana da abin da muka ji, kuma muna godiya da wannan shawarwari da nasihu da muka ji daga gare ku, da fatan kuma 'yan uwa masu kallo da sauraro za mu amfana da abin da muka ji.
Wallahu amin.
Babban manufar wannan shiri shine wayar da kai al'umma akan abubuwan da suka shafi zamantakewa. Duk wanda yake daidai ya sani, wanda kuma yake ba daidai ba ya sani. Ba nuna cewa wane ne, la, dukkan abun da aka faɗa saboda gyara kayanka ba zai taɓa zama sauke muraba ba.
Haka ne.
Don haka a madadin dukkan wanda suka taya ni wannan shiri ya zo muku a akwatin talabijin muke musu godiya, kama daga Muhammad Shahir wanda ya shirya wannan shiri, sai kuma Malam Ammar wanda yake sada ni da ku, da kuma Malam Abdulrahman wanda shine kan na'urar sauti, sai Malam Abdulhafiz wanda shi yake ɗauka mana hoto, sai babban mai ba da umarnin wannan shiri Malam Hani Abu Sultan. A madadin babban baƙonmu Malam Sheikh Abdullah Muhammad Yankaba, ni da na gabatar nake cewa kasance lafiya, sannan kuma ku ci gaba da kasancewa tare da wannan tasha mai albarka. Sannan a nan za mu muku bankwana da wannan shiri na Ku Bani Shawara, sai kuma bayan Ramadan idan Allah ya sake sada mu saboda ƙarasa shirye-shiryen Ramadan, mu kawo muku wasu shirye-shirye na kai tsaye na daban a cikin watan Ramadan insha Allah.
Insha Allah. Allah ya nuna.
Ku kasance lafiya.
Insha Allah.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, mun gode.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya barik fikum insha Allah.
Jazakumullah khair.
Allah ya nuna.
Shukran jazilan.
Shawara. Yau tashar Afirka TV 3 tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara.